Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asali na kashi na 39. Fitowa Humaira ta yi tana faɗin, ko motar shi ce ta samu matsala yaya? Aisha ta ji muryar da ba za ta taɓa mantawa ba, ta gwalalo ido ta ce, "Ya Abdallah, ya Abdallah," ta furta tana murza idonta cike da jin daɗin ganin Abdallah. Ya ce, "Dama na san zan ganki Aisha, ina kika shige haka? Kin san dole hankalina zai tashi amma baki neme ni ba." Idonta da ya cika da ƙwalla, tana so ta yi magana amma bata san me za ta ce masa ba. Shin ta yi aure yanzu ko kuwa ta yaudare shi za ta ce? Kallon ta Haisam yayi ya ce, "Koma motar." Babu musu kuwa ta koma ciki tana kallon su suna magana amma bata san me suke cewa ba. Sai gani tayi Abdallah ya shiga motar shi, shi ma Haisam ya dawo ya yi ribas alamun ya fasa tafiya inda ya yi niyya, suka kama hanyar gida. Shiru, babu mai magana sai shashshekar kukanta da ke tashi a hankali. Fakin yayi ya ce, "Saboda kin ga masoyinki shine kike kuka?" Girgiza masa kai tayi alamar a'a. "To me yasa kike kuka idan ba haka ba ne?" "Yaya, kawai dai na san yanzu gani zai yi kamar yaudarar shi na yi." "Da shi da ke waye yaudar wani? Iyayen shi fa suka ce ba zai aure ki ba saboda baki da asali. Amma ke na ga kamar hakan bai dame ki ba." "Kai haƙuri yaya," shine kawai abin da ta furta, bai sake cewa komai ba, ya ci gaba da driving. Bayan kwana 2 Umma ta fara haɗawa Humaira kayan da za ta tafi Maiduguri. Sosai su Rumaisa suke nuna rashin jin daɗin tafiyar da za ta yi ta bar su. Ita dai sai dai ta yi dariya kawai. Ta ce su yi haƙuri, ba daɗewa za ta yi ba. Yanzu ma zaune take ta yi shiru alamun tana cikin damuwa, har Umma ta shigo ɗakin bata sani ba. Wuri ta samu ta zauna, kallon ta ta yi tsaf. Ta fahimci tana cikin damuwa. Janye hannun da ta yi tagumi da shi ta yi. Cikin mutuwar jiki ta ɗago kai ta kalli Umma. "Ko baki son tafiyar ne?" Umma ta tambaye ta. Girgiza mata kai ta yi ta ce, "Umma, to me yasa ba za ki bi ni mu tafi tare ba? Kin ga fa ni ba yaren su na iya ba. Haka zan tafi suna yi duk sai in ji babu daɗi." Dariya kawai Umma ta yi mata ta ce, "To kin ga kafin ki dawo ai sai ki koya. Na san ba wannan ne kawai damuwarki ba. Baki saba ɓoye min gaskiya ba, me yasa yanzu zaki fara?" Dukar da kanta ta yi ƙasa ta ce, "Umma, in tambaye ki mana." "Ina jin ki," ta bata amsa. "Na san kin san labarin Abdallah. To yanzu misali a ce ya ji labarin na yi aure, ba zai yi tunanin na yaudare shi ba?" "Zai yi tunani idan dai har kina son shi a ranki still." "Kin gane Umma, ba wai ina son shi har yanzu ba ne, sai dai shi na tabbatar yana so na. Ranar da muka fita da yaya mun gan shi. Wallahi Umma, sai kin ga yanda ya ji daɗin gani na, na san yana so na. Kuma ina tunanin ƙanwar shi Maryam ita ma za ta yi tunanin yaudarar yayanta na yi." "Kin ga Humaira, ki tashi ki haɗa duk abin da kika san za ki iya buƙata, gobe ne tafiyar ki. Ki cire tunanin wani Abdallah. Kawai ki masa fatan Allah ya bashi mace da gari, duk da ya samu sai dai ki masa fatan alkhairi." Kallon mamaki ta yi wa Umma. Ina ta san Abdallah da har za ta ce ya samu mata? Shiru kawai ta yi saboda ba ta so Umma ta yi zargin ko tana son shi ne har yanzu. Washe gari kuwa da za ta tafi, haka ta ƙanƙame Umma tana kuka kamar wacce idan ta tafi ba za ta dawo ba. Ita kanta Umman kawai dauriya ta yi, amma tana jin babu daɗi a ranta. Da ƙyar ta saki Umma ta shiga motar Haisam, shine zai kai ta tasha. Ta shiga motar, har suka fara tafiya bai ce komai ba. Shi mamakin wani irin shaƙuwa ce ta soyayya a tsakaninta da Umma. Har ya kai a ce za ta tafi wurin mahaifiyarta amma tana kukan rabuwa da wacce ta raine ta. Humaira tun tana sauraron ta ji yayi fakin amma shiru. Buɗe idonta ta yi sai ta ga kamar ma sun fara barin cikin garin Kaduna. "Yaya, wai wacce tasha zaka kai ni ne?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kina tunanin zan bar ki ki tafi ke ɗaya ne? Da kaina zan kai ki matata wurin surukarta, wurin sirikata." Bata san lokacin da dariya ta kubce mata ba. Cike da jin daɗi ta ce, "Kaga kenan yaya, idan suna yaren su mu ma sai mu yi namu ko?" "Sosai ma, kin ga kafin mu dawo mu ma sai mu koyo." "Da wuya fa yaya, ni kam ba zan iya ba." Cikin ɗan lokaci sai ga Humaira ta saki jikinta, hira kawai suke da Haisam. Yana bata labarin Maiduguri. Cike da mamaki ta ce, "Yaya, ka taɓa zuwa ne?"
Eh, akwai friends ɗina da muka yi karatu a UK, su ma a Maiduguri suke. To na taɓa zuwa lokacin da ɗayan zai yi aure. Gaskiya bikin su akwai burgewa. Anya ba za mu yi zaman mu a yi biki a can ba? Dariya ta yi ta ce, to ka taɓa ganin an yi biki babu dangi? Wa ya gaya miki? Sai su zo daga baya, ko su jira idan mun dawo sai a yi wani bikin a nan. Ita dai dariya kawai ta yi. Haka suke ta hira, daga ƙarshe da ta gaji ya saukar mata da seat ɗin baya ta kwanta sai bacci. Sai da suka yi tafiya mai nisan gaske tukunna Humaira ta farka. Tashi ta yi ta kalli Haisam kamar za ta yi kuka ta ce, yaya, har yanzu ba mu kai ba? Dariya ya mata ya ce, tukunna dai. Ki ma koma baccinki don ko rabi ba mu yi ba. Wallahi ni yunwa nake ji. Hannun shi ya sa a gefen shi sai gashi ya fito mata da wata leda ya ajiye mata a jikinta. Buɗewa ta yi ta ga snacks ne kawai sai drinks. Ba don ta so ba haka ta fara ci saboda ita irin wannan ba wai ya dame ta ba ne. Ta fi gane ta ci abinci. Ko don saboda bata tashi ta rayu a inda ake cin su ba ne. Haka ta ci gaba, haka ta ci sai da ta ji ta ɗan ƙoshi ta ce, to yaya, sallah fa? Kina bacci har na yi sallah na ci abinci, shine fa na ajiye miki naki. Amma shine ni baka tashe ni na yi ba. Ok, yaushe circulation period ɗin naki ya canja? Shiru tayi saboda jin kunyar tambayar da ya yi mata. Dama ya san time ɗin ne? Ki bani amsa, ya faɗa yana kafe ta da ido. Mm kawai tace. Yayi dariya ya ce, da ni zaki yi wa wani salo? Ina sane da abin da kike ciki. Ita dai bata tanka ba, ta kula yau wata zolaya yake ji. Haka suka yi ta sharar hanya, sai dai idan an kawo cikin gari ya tsaya yayi sallah ya siya musu wani abu. Gashi har dare yayi ba su kai ba. Humaira sai mutsu-mutsu take. Part ɗin jikinta ne yake damunta. Yana kula da ita sai dai bai san me zai yi mata ba tunda babu halin canji. Sai dai ta yi haƙuri har su isa. Ganin da yayi ta kasa zama ne ya saka shi tambayar ta. A'a, oh, ya saka shi tambayar ta ko ta ne? A'a, amsar da ta bashi a'a ita ce amsar da ta bashi. Ta ci sa'a ma ita bata rushing. Da bata san me zai faru ba kafin su kai. A wani gari kusa da Maiduguri suka kwana. Da asuba Haisam yayi sallah, sai da ya bari gari yayi haske irin masu talla ɗin nan sun fara fitowa. Wata yarinya da ta fito wani lungu ya kira. Cike da tsoro yarinyar ta zo. Me kike sayarwa? Ya tambaya. Shi fa bai ma yi tunanin tana jin Hausa ba. Sai gashi cikin maganar ta ta Hausar da bata fita ta ce, ba talla nake ba, an aike ni ne. Roƙon ta yayi akan ta kai Humaira gidansu za ta ɗan yi fitsari. Babu musu kuwa yarinyar ta amince. Kallon Humaira yayi da duk ta jigata. Sai yanzu shi ma yake da na sanin zuwa a motar da suka yi. Ki tafi ki canja. Ai kuwa kamar tana jira ta fito a motar. Yarinyar na gaba tana binta a baya, lungu-lungu haka suke shiga. Lungu-lungu haka suke shiga. Allah sarki, sai tunanin rayuwarsu a Kano ya faɗo mata. Yanayin unguwarsu sak duk wurin riga ne. A wata riga yarinyar ta sauka, ga alama su Fulani ne. Sai da ta yi wa iyayenta magana sai ga mamanta ta fito tana yi wa Humaira sannu. Bayi suka nuna mata ta bayin da suka kewaya da kara suka nuna mata. Ruwa yarinyar ta kawo mata. Haka ta samu ta wanke jikinta ta sake canja wata pad ɗin. Ai har wani irin sanyi ta ji har zuciyarta, ta sauke ajiyar zuciya. Sakayau take jin ta. Godiya ta yi musu, sa'an nan yarinyar ta raka ta har bakin mota. Kuɗi masu yawa Haisam ya bata, ya yi mata godiya, daga nan suka kama hanya. Cikin ikon Allah sai ga su cikin Maiduguri. Humaira ita ta kira Laila ta shaida mata sun iso. Faɗa mata daidai junction ɗin da suke ta yi. Ta ce ta jira za a zo a ɗauke su. Kallon ta Haisam ya ce, yanzu da aka zaki zo a motar haya? Lallai Allah ya tsare na kawo ki da kaina. Ita dai bata ce komai ba, jira kawai take ta ganta a gida. Direba Laila ta sa ya zo ya ɗauke ta. Yana kawowa ya kira wayarta, faɗa masa ta kalar motar da suke ciki, sai gashi ya iso wurin. Gaisawa suka yi da Haisam, ya ce ya shiga gaba su bi shi a baya. Sai da suka yi ɗan tafiya mai nisa tukunna suka iso Legacy. Nan ne unguwar da Laila take aure. A wani babban gida direban ya yi horn, buɗe masa gate aka yi ya shiga. Su ma suka bi bayan shi, a parking space suka tsaya. Da sauri Humaira ta buɗe motar ta fito, sakin baki ta yi don ganin duka ahalin gidan a tsaye alamar jiran zuwanta suke.
Tun daga mijin Laila da kishiyarta sai su Fatima da dai sauran da bata san su waye ba. Da gudu su Fatima suka zo za su rungume ta. Buɗe hannu ta yi da niyyar ta yi hugging ɗinsu, a mamakinta sai ta ga sun kauce a cikinta suka yi wurin Haisam suna faɗin, "Maraban bika yaya, oyoyo yaya." Rungume sai yana faɗin, "Maraban bikum, akaltu shuni kibirtu mishil da oyoyo, sannun ku, na ga kun ƙara girma, me mama take baku ne?" Fatima ce ta bashi amsa da shakol halu, kayan daɗi. Dariya yayi ya kalli Humaira da ke bin shi da kallon mamaki. Ya aka yi su Fatima suka san shi? Tana wannan tunanin ne sai ga Mama Rabi, kishiyar Laila. Ta ja hannunta tana dariya suka wuce, shi ma Haisam riƙe da hannun yaran ya bi bayan su. Sai da suka gama gaisawa da Mama Rabi ta ce a kai Haisam ɗakin baƙi yayi wanka ya huta. Duk da Humaira bata da sauran sabo, amma sai gashi ta sake da Mama Rabi. Ko dan yadda ta ga tana jan ta a jiki, kayanta ma a ɗakin ta aka kai. Gaskiya ta yaba sosai da kirkin matar. Ga yaranta su ma suna girmama ta kamar yadda su Fatima ke yi. Bayan kwana 2 Haisam ya dawo Kaduna, duk da Humaira bata so hakan ba, amma ba za ta iya cewa ya tsaya ba don tana jin kunyarsa. Tunda ta zo Maiduguri babu abin da take yi sai dai ta ci ta kwanta, saboda komai 'yan aiki ne suke yi. Daga ɓangare ɗaya kuwa tana samun gyara wurin Mama Rabi. Kaduna. Yau da zazzaɓi Daddy ya tashi, hakan ne ya hana shi fita wurin aiki. Duka mutanen gidan suna falo a tare da shi, sai sannu suke jera masa, kowa ya jigum jigum kai ka ce wani serious sick ne. Babu yanda bai yi da su akan su tafi su huta ba, shi ya ji sauƙi, amma sam gani suke yi kamar da sun fita wani abu zai iya faruwa da shi. Ƙarar shigowar saƙo ya ji a wayarsa daga kwancen da yake, ya ce, "Rumaisa, duba wayata ki gani, menene?" Da to ta amsa, ta ɗauko wayar ta yi ta buɗe saƙon, sai dai har ta gama karantawa bata fahimci me yake nufi ba. Kowa da ido ya bi ta, ganin tana karanta saƙo kuma ta ƙi ta yi magana. "In gani Rumaisa, ko MTN ne?" Daddy ya tambaye ta. "A'a Daddy, na ga dai saƙon baƙuwar namba ce, kuma ma kamar dai wrong number ne. Na kasa gane me suke nufi. Ba ni na duba." Miƙa masa wayar ta yi ta dawo inda take ta zauna. Kafin ta yi magana ita ma saƙon ya shigo a wayarta. "Ikon Allah," ta faɗa cike da mamaki. "Daddy, ka gani ma sun turo mini. Me aka rubuta a naki?" ya tambaye ta. "Rumaisa, sam baki dacen uwa ba, saboda son abin duniya irin nata ya saka ta riƙe 'yar da ba tata ba, kuma ba wai ta yi hakan ba ne saboda Allah, sai dan tana tsoron Muhammad ya mutu ta rasa cin dukiya. Saboda haka ki faɗa mata ta mayar da ajiyar nan da kanta tun kafin dare ya yi mata. Matuƙar ina raye babu ita babu kwanciyar hankali." Tana kaiwa ƙarshe ta ƙure Momi da ido. "Alhaji, kai me ta ce maka? Wallahi kar ka yarda. Kawai so take ta raba ni da gidana, ta fitar da ni cikin iyalina." Kallon Rumaisa yayi ya ce, "Faɗa mata me aka rubuto a cikin saƙona." Rumaisa da har ta fara kuka ta ce, "Momi, kar ki ce min saƙon nan da ke ake nufi. Kawai kuskuren namba ne." Cikin tsawa Daddy ya ce, "Na ce ki karanta kowa ya ji." Zuwa ga Muhammad, da farko ina jajanta maka rashin macen kirki da kayi saboda makircin Binta. Wannan dai ya riga da ya wuce. Shi yasa na yanke shawarar sanar da kai gaskiyar lamari game da Hafsat. Hafsat dai ba 'yarka bace. Na san zaka yi mamakin jin hakan, amma wannan amsar a bakin matarka ya kamata ka ji. Momi za ta yi magana sai ga Hafsat ta shigo da gudu tana kuka. Faɗawa ta yi jikin Momi tana faɗin, "Momi, da gaske ne abin da aka gaya min wai a gidan marayu kika ɗauko ni? Da gaske ne ban da asali?" Kuka take mai tsiba zuciya sosai, tausayin da ya kama Momi, amma a wannan lokacin ta san ta fi Hafsat zama abin tausayi. Tashi Daddy ya yi zaune ya ce, "Ruƙayya, tafi ki kira mini Hajiya." Jiki a mace ta tashi, baka jin motsin komai a wurin sai na shekar kukan Hafsat da Momi. Shigowar Hajiya ne ya saka Hafsat barin jikin Momi ta tafi ta ƙanƙame ta. Sololo Hajiya ta yi tana kallon wani irin salo. Wannan kuma yarinya da ko kallon banza ba ta yi mata, yau ita ce ta ƙanƙame ta a jikinta. Ture ta ta ce, "Ke dalla can, bana son munafurci. Allah ya sa miji Madu ya fitar miki, kuma wallahi ba kuka zaki ba, ko me zaki sai an kai ki. Yarinya san baki san ciwon kanki ba, har kin tsufa a gida, amma saboda uwarki ta ɗaure miki ƙugu shine shi ma Madu ya sa miki ido." Zauna Hajiya ta tsinkayi maganar Daddy, sai a lokacin ta kula a kwance yake. Da sauri ta isa wurin shi tana faɗin, "Subhanallahi, Madu, kar dai jikin ne shine ba a faɗa mini ba sai yanzu? Wato ni ban da mutuncin da zan sani, Amma matanka sun zo sun saka ka a gaba. Sai kuma ta fara shafar hawaye. Umma ce da jikinta yayi sanyi ta ce, "Kin ga ba haka ba ne Hajiya, ki yi haƙuri." Tana gama faɗar hakan ta tashi za ta tafi. "Ina zaki je?" Daddy ya tambaye ta. "Eh, zan shiga daga ciki. Na ga kamar wannan maganar family ce wanda bai kamata na ji ba." "Dawo ki zauna yanzu, ai ke ce family ɗin." Duk da Momi na cikin tashin hankali, amma hakan bai hana ta magana ba. Cikin kuka ta ce, "Haba Alhaji, na yi alƙawarin yau zan faɗi abin da na ɓoye shekara da shekaru, amma ba zai yi na faɗa a gaban kishiya ba, ka bar ta ta tafi." To masu sauraro, a nan za mu kwana, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin me Momi ta kitsa, me kuma za ta faɗa musu. Ma'assalam.